عليه الصلاة عليه السلام، خليل الإله وخير البشر. هنا النبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى والخبر. نبع عذب يروي الظما ويروي لنا المبتدى.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi al-Makki al-Qurashi, Muhammad bin Abdullahi al-Amin, jakadansa ne, ɗan aikensa ne, tsira da aminci i tabbata gare shi, salati da aminci i tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa kai komo na taƙwa, farkonta da ƙarshenta, aiki da taƙwa yana kaiwa yana kawowa ne cikin kai adalci a cikin haƙƙin bayi da kuma ci haƙƙin wato ainihin Ubangijin bayi. Wanda yake mai adalci shine wanda yake adalci a cikin alaƙarsa da Allah, kuma ya yi adalci a cikin alaƙarsa wato ainihin da bayin Allah. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, keɓantarsa da haƙƙoƙinsa ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba, wannan shine girman adalci, kamar yadda shirka ita ce mafi girman zalunci, mafi munin zalunci da bawa zai yi wato ainihin a ban ƙasa, mafi girman fasadi da bayi suke yi a doron duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna shirka la zulmun azim." Tabbas ita shirka zalunci ne mai girma. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi adalci a cikin aya da take cikin Suratun Nisa mai namba 135. Allah ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance qawwamuna, kuna tsayuwa, bil qisti, da adalci, ku kafu akan adalci, duk yanda za a kai a komo, ku yi wa mutane adalci, ku yi wa Ubangijin mutane adalci. Allah ya ce, "Shuhada lillahi, ay shuhada bil haqqi lillahi." Idan kun tashi za ku yi shaida akan wani, wato ainihin ku yi shaida da gaskiya kuma saboda Allah. Allah ya ce, "Walau ala anfusikum," ko da kuwa akan kanku za ku yi shaida, ku faɗi gaskiya cewa ni ne na yi kaza ko kuma ba ni ne ba. Kada wato ainihin ƙoƙarin bawa kanka kariya ya kasance ba ka faɗan gaskiya yayin shaida. Allah ya ce, "Awil walidaini," ko kuma ka tashi yin shaidar ne akan wato ainihin iyayenka guda biyu, ko akan iyayenka Allah yana neman ka faɗi gaskiya, ko akan iyayenka Allah yana neman ka yi adalci. Allah ya ce, "Wal aqrabina," haka ‘yan uwa makusanta, idan za ka yi shaida dan wane ɗan uwanka ne, kada ka yi zalunci, ka yi adalci, ka faɗi haƙiƙanin gaskiya kuma ka faɗa saboda shi subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Iyakun ghaniyan," wanda za ka yi shaida a kansa, idan mai kuɗi ne ko mai mulki ne ko mai wata dama ne ko wani mai iko ne, au faqiran, ko talaka ne ko mara mulki ne, kar ka dubi mai mulki ne, kar ka dubi mara mulki ne, kar ka kalli wane mai kuɗi ne, kar ka kalli wane talaka Ne lokacin da za ka yi wato ainihin shaida, kai dai ka yi adalci, ka faɗi gaskiya. Allah ice fallahu aula bihima, Allah ya fi ka sanin waye mai gaskiya, waye masanin Allah a cikin mai mulki ko talaka, a cikin wato ainihin mai kuɗi ko kuma wanda ba shi da shi. Saboda haka kai kar ka damu da wannan, Allah ya san halin da suke ciki. Allah ice fala tattabi'ul hawa, kar ku bi soye-soyen zuciyarku yayin da za ku yi wato ainihin magana akan mutane, ku faɗa gaskiya, ku yi zance na adalci. Allah ya ce an ta'dilu, kar ku bi san zuciya, ku kauce wa faɗar gaskiya. Allah ya ce wa in talu aw tu'ridu, idan kuka kauce kuka juya baya daga yin adalci, to ku sani fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah fa zai ba ku labarin abin da kuka aikata a wannan sarari na duniya lokacin da kuka gamu da shi subhanahu wa ta'ala. Idan muka kalli wannan aya ɗin, sai mu ga Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun umarce mu da mu yi adalci tsakanin mutane baki ɗayansu a cikin haƙoƙinsu, kuma suka hana mu daga zalunci, suka hana mu daga ƙetare iyaka, suka hana mu fasikanci. Mu ringa yin adalci, don kwa zalunci fasikanci ne. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin hadisi al-Qudusi, yake cewa ya ibadi, Allah ice ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni ɗin nan na haramta wa kaina na zalunci wani a cikin bayina, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya zalunci a tsakanin kuwa ne zalunci na ko suwa na su zalunci suwa ne, mai mulki ya zalunci talaka ko talaka ya zalunci mai mulki, na sa shi muharraman, abin haramtawa ne. Allah ice fala tazalamu, kada ku ringa zaluntar junanku. Ya ku talakawa da ake mulka, kar ku zalunci wanda yake mulkar ku. Ya kai mai mulki da kake mulkar talakawa, kar ka zalunci waɗanda kake mulka, in ji shi subhanahu wa ta'ala. Ya ku ƴan uwa masu girma, wannan yana nuna mana adalci wajibi ne. Ka yi adalci a cikin magana, ka yi adalci a cikin aiki, wajibi ne ka yi adalci a cikin mulki, wajibi ne ka yi adalci a cikin ɗa'a wa wa'anda ake yi wa mulki. Yanda ake neman wanda yake mulke ka yi ma adalci, haka ake nema kai ma ka yi masa adalci. Yi masa adalci kuwa, ka sani ya kai ɗan uwa mai girma, yi masa adalci wato ainihin wajibi ne a kanka, dole ne ka yi adalci a kansa. Yanda yake wajibi ne ya yi adalci a kanka, yanda aka haramta ya zalunce ka, haka aka haramta ma kai ma ka zalunce shi. Lallai dole mu yi adalci a cikin mu'amalanmu da shugabanni. Wato ainihin adalci a gare su kuwa shine mu yi musu da'a a cikin kunci da yalwa, mu yi musu da'a a cikin abin da muke so da wanda ba ma so, mu yi musu da'a cikin abin da ya mana daɗi da wanda wato ainihin bai yi mana daɗi ba, matuƙar ba su umarce mu da mu saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Lokacin da suka umarce mu mu saɓa wa Allah, to annabi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. A wannan lokaci ba za a yi musu da'a ba. Dole ne mu yi musu da'a ko sun dake mu, sun ƙwace dukiyar mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin yi musu adalci, mu ringa yi musu addu'a Allah ya datar da su akan abin da yake daidai ne, wato ainihin ya kauda hannunsu daga abin da yake wato ainihin ba daidai ba. Yana cikin zaluntar su mu zage su, har wannan zagin nasu ya kai mun yi fito na fito da su. Fito na fito da shugaba kuwa, wannan hukuncinsa a musulunci kisa ne. Duk lokacin da kai fito na fito da shugabanka, kuka taru kuna masa zanga-zanga, ya turo jami'an tsaro aka kashe wani a cikinku, to an zubar da jininka a banza. Dama hukuncin wanda ya fito na fito da shugaba kenan. Ballantana ta kai mu jefe su da duwatsu, mu wulaƙanta su, mu tozarta su. To yanda muke jiran haƙƙinmu a gurinsu, to su ma fa suna da haƙƙi a kanmu. In muka zalunce su, to su ma Allah zai saka musu. Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaika sam'a wa ta'a, wajibi ne a kanka ka ji ka kuma yi wa shugabanka ta'a, fi usrika wa yusrika, a cikin Wadata da kunci, wa manshatika wa makrahika, a cikin abin da ya maka daɗi da wanda bai maka daɗi ba, in ji manzon Allah. Wa atharatin alaika, ko da kuwa ya wato ainihin fifita abin da bai kamata ya fifita shi ba a kanka, ya zalunce ka, ya ɗauki dukiyarka, maimakon ya maka aiki ya azurta kansa da shi, ya zalunce ka, ya ɗauki dukiyarka, maimakon ya sai maka magunguna, ya ɗauki ƙwararrun likitoci a asibiti, sai yake biya wa kansa kuɗi ije Turai, mura matarsa take yi a can za a duba ta, ko ya ma kaza, ya ma kaza. Annabi ya ce alaika sam'a wa da'a, dole ka ji ka yi masa da'a. Ya ku bayin Allah masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yi haƙuri lokacin da muka gamu da zalunci na wani shugaba ko kuma zalunci na shugabanni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da sahabbansa: innakum satalqauna ba'di atharatan, bayana za ku gamu da wato ainihin athara, a fifita ku, a ƙasƙantar da ku, kai a fifita wanda bai kai ku ba a kanku, a ɗauki dukiyarku, ku ya fi cancanta a yi wa aiki da ita, a yi wani aikin banza da ita. Wannan asara kenan. Za ku ga wannan bayana, za ku ga wasu shugabanni da za su ringa fifita maslaharsu akan maslaharku. Annabi ya ce fasbiru, ku yi haƙuri in kuka tsinci kanku a wannan lokaci, kar ku zage su, kar ku yi fito na fito da su, kar ku jefe su, kar ku yi kaza, hatta talqauni alal haudi, har ku gamu da ni akan wato ainihin tafkina na Kausara, na ba ku kusha, mu rankaya mu tafi aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa masu girma, Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa shugabanninku ɗa'a, in ji shi subhanahu wa ta'ala. Yanda Allah ike umartar shugabanni su yi adalci a cikin mulkar al'umma, haka Allah ike umartar al'umma su yi musu ɗa'a lokacin da ake mulkar su. Lokacin da shugabanni suka yi zalunci, muke ganin sun yi ba daidai ba, Allah zai kama su. To lokacin haka in muka bijire musu, muka yi musu rashin kunya, haka kuma mu ma mun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda suka yi adalci ke suka yi zalunci, kenan mu ma mun yi zalunci. Idan Allah ya kalli ƙasa kawai sai ya ga taron azzalumai, azzalumai suna mulkar azzalumai. Idan kuwa wannan ta kasance, ya ku ƴan uwa masu girma, sai Allah ya fushi da wa'anda suke shugabanci da wa'anda ake shugabanta, wal iyazu billah. Mu sani, ya ku bayin Allah masu girma, zagin shugaba zalunci ne da wanda a wato ainihin wanda ake mulka zai yi wa shugaba. Shi kuwa zalunci zunubi ne, shi kuwa zunubi sababi ne, dalili ne da yake jawowa Allah yi fushi da mutane, Allah yi fushi da bayi. Idan kuwa Allah yi fushi da bayi, to daga cikin fushin Allah akan bayi ya ɗora musu azzalumin shugaba. Kenan idan ka fahimci wannan, lokacin da shugaba i zalunce ka, idan ka zage shi, kai fito na fito da shi, to wannan zaluntar zagin nasa da fito na fito da shi dalili ne na ya ƙara zalunci akan zalunci. Idan ya tafi kuma a kawo wani azzalumin da ya fi shi zalunci. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu gane ba fa da zalunci ake kawo, ba fa da zagi ake kawo wato ainihin adalin shugaba ba. Idan muna fito na fito da shugabanninmu, to Allah zai ɗora mana shugabanni azzalumai wanda za su ringa cutar da mu. Duk lokacin da wato ainihin fito na fito da shugabanni ya ƙara yawa, zunubi ya ƙaru kenan. Duk lokacin da kuma zunubi ya yawa, to shi kuma Allah zai haɗa ku da azzalumin shugaba yayi ta zaluntar mutane. Ya ku ƴan uwa musulmi, ku sani wato ainihin magabata suna faɗar wata magana wadda saboda yau da gobe da ta tabbatar da ita, har wasu ma suke zaton hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa kama takunu yuwalla alaikum, kamar yanda kuke haka ake naɗa muku shugabanninku. Lokacin da wani yaro ɗan shekara 20, 25, ɗan 30 zai kalli wani mai mulki ɗan shekara 70, 75, 80, 80 da kaza, ya ɗura masa ashar ko ya ɗauki dutse i jefe shi. Wannan yana nuna ma waɗanda ake shugabanta ba mutanen kirki ba ne. To kama takunu yuwalla alaikum, yanda kuke haka shugabanninku za a naɗa muku su. Ka dawo cikinmu ka gani yanda muke zaluntar shugabanninmu. Wani daga cikin magabata ya ce, wato ainihin wa kullu sultanin, duk wani shugaba da ka gani, min ɗinati ra'iyatihi, daga cikin wato ainihin al'umarsa ne. Kai ka ce al'umar wata teku ce, to shi kuma shugaban wani taɓo ne da aka kwaso shi daga wannan tekun. Za ka tarar yana ɗabi'a ne irin tasu. Idan tekun wato ainihin tsarkakakke ne, za ka tarar da taɓon shi ma tsarkakakke, amma in lalatacce ne, sai ka tarar shi ma wanda za a ɗauko ya mulke su ya zama lalatacce. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ayoyi da hadisai suna tabbatar da waɗannan maganganu. Malamai suka ce abu ne sananne, Allah ya ɗora Fir'auna ne akan mutanensa saboda mutanen sun yi wa Allah rashin mutunci, saboda sun fanɗare, saboda ba su yi wa Allah ɗa'a ba. Allah ice fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, sai ya raina hankalin mutanensa, su kuma suka yi masa ɗa'a. Ina ba da labarin Fir'auna, ice ya raina wa mutanensa hankali, sai suka yi masa ɗa'a. Saboda me Allah ya ɗora shi a kansu suka yi masa wannan ɗa'a ɗin? Sai Allah ice innahum kanu qauman fasiqin, saboda sun kasance mutane ne fasikai, sai Allah ya ɗora musu fasiki irinsu, sai yake wahalar da su. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani a cikin komawa zuwa ga Allah ne za mu samu adalan shugabanni. Allah muke roƙo ya datar da mu a zaɓe mai zuwa, ya azurta mu da shugaba adali. Allah ya gyara ayyukanmu, ya gyara ayyukan shugabanninmu. Allah ka gyara ayyukanmu, ka gyara ayyukan shugabanninmu. Allah ka zaɓa mana shugaban da zai taimake mu, ba wanda zai zo don ya taimaki kansa da iyalansa da abokansa, ya tara dukiyar da ba zai iya cinyewa ba, ya mutu ya bari a yi ɓarna da ita. Allah, sun shirya za su mulke mu. Allah ka fi mu sanin zuciyarsu. Allah, duk wanda zai cuce mu, Allah ka hana shi abin da yake so. Allah, in ya tattara ka baza. Allah, in ya baza ka haɗa guri guda. Allah, in ya je ka dawo da shi. Allah, in ya dawo ka mai da shi. Allah, duk yanda yake so kar kai haka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.